Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya yi alula ya yi sallah kafin ya fito. Murjan ma ta ajiye bebin saboda ayyukan da za ta yi. Saboda haka murna kamar ta kashe shi, ya yi ta riƙonsa da ƙyar ya ajiye shi, ya yi wanka ya shirin makaranta. Sai da Alhaji ya saka baki, da cewa ya yi ba zai je makarantar ba. Kowa labarin haihuwar ya ji kamar daga sama, shi yasa ake ta murna tare da yi wa Allah godiya da ya raba su lafiya. 'Yan barka suka yi ta ɓarkowa ta ko ta ko ina, 'yan uwa da abokanan arziki. Kwana biyu tsakani ya kama ranar sati ne, Suleiman ya zo ya yi hutun ƙarshen sati kamar yadda ya saba. Shi kansa jaririn mama ya ba shi sha'awa saboda girmansa ga kyau. Hakan ya jawo masa zaƙuwa cikin zuciyarsa na sanya gana bebin hakan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yayin da tuni yaro ya ci sunan Mudansir, Imam ne ya zaɓi sunan, wai sunan abokinsa ne a makaranta, shi kuma Alhaji ya biye masa, ya ce tun da babansa ya zaɓi sunan, shakka babu ta zauna daram. Kwana 7 aka yanka rago ɗaya cikin ragunan da ya tanada, sun kuwa ƙara girma sosai don samun kulawa da abinci ƙwarai da gaske. Mata sun taru kuma an ci an sha daidai gwargwado. Mama ta ci gaba da jegonta. Murja na taya ta kamar yadda ta saba. Yayin da faɗa tsakaninta da Imam akan bebin kullum ya ci gaba da wanzuwa kamar wani saƙo da saƙo. Tana son tsokanarsa, ya yi kuka ta ji daɗi. Idan sun keɓe shi da ita kuwa takan gaya masa, yaro, idan na haifi ya mace kyakkyawa ba zan baka aurenta ba. Yana jin haushin lafazin nata, amma dan shi ma ya bata haushi sai ya murguɗa baki ya ce ba a son ta ɗin. Ta mammangare shi ya fito da gudu yana mata tsiwa. Mama kam ba ta da matsalar 'yan reno, ko da shi kaɗai Imam ɗin ne zai iya, domin shekarunsa 8 yanzu. Shi kuwa Mudansir ƙara wayo yake yi ko da yaushe kamar ana masa famfo. Wata 3 da kwana 2 bayan haihuwar Mudansir da Suleiman ya je wani sha'ani Dutsen Abba, daga can ya ƙarasa Kaduna ya kwana dan ba zai iya kwana a can ba. Murja ta ji daɗin zuwansa domin kwanaki 3 kenan tana fama da ciwon baya idan dare ya yi. Daga ita sai Imam a ɗaki, shi kuwa barcinsa yake shaƙa, ba ta da wanda za ta shagwaɓe mawa balle ya rarrashe ta. A daren yau ma ciwon ya taso mata gadan-gadan kamar yadda take ji duk tsakar dare. Nan da nan ta tashi Suleiman, ya tashi a gigice yana faɗin yaya dai? Ta ce baya na yaye Suleiman. Ya tarere ta ya ce a kira su mama ne? Ta kaɗa kai ta ce a'a, kwana 3 kenan haka nake ta fama da shi. Kafin safiya sai ka ji shiru ciwon ya ɗauke. Fuska cike da tausayin ta ya ce sannu, wannan bebin nawa yana wahalar min da ke ko? Ta yi lamo yau ta samu mai rarrashinta. Kamar yau ciwon yana so ya sauya salo, ƙaruwa yake yi ƙwarai da gaske, har yana haɗowa da mararta kamar za ta fashe.
Don haka ta kasa zaune ta kasa tsaye, duk inda ta bi yana biye da ita yana cewa, a kira miki mamanmu Murja, dubi fa yadda kike ta zufa, kin rasa inda zaki tsoma ranki. Ta kuwa kafe faɗi take, a'a na ce, kar ka kira su, tunda na ji daɗi ya ɗan ragu min. Har ta fara ture shi don sam ba ta son yawan surutun da yake yi mata. Ganin hakan ya sa ya ficewarsa. Ya buɗe ƙofa ya fito ƙarfe 2n dare ya buga wa mama ƙofa. A gigice ta taso, gaba ɗaya suka fito tare da Alhajin. Yaya dai Suleiman? Duk suka tambaya, ya ce Murja ce babu lafiya. Mama ta azama ta kutsa kai cikin ɗakin. Salati mama ta hauyi ganin yadda jini ya tsinke yake malala bisa leda. Ai bata ɓata lokaci ba ta fito da gudu. Alhaji fa babu lafiya, jini ya tsinke mata, dole a tafi asibiti. Gaban Suleiman ya faɗi tamkar yadda Alhaji yake ji. Cikin sassarfa ya kama hanyar waje, Suleiman ya biyo shi. Ina za a samu mota baba? Mu je dai mu gani. Gidan makwabcinsa suka dosa, suka yi ta dokawa, sun ji tsaye kafin suka ji motsi. Lafiya, wane ne? Ya ce Alhaji Abdulrashid ne. Don Allah taimako muke nema, yarinya ce za ta haihu, jini ya tsinke mata. Nan da nan ya buɗe ƙofa. Alhaji, subhanallahi, wallahi na zaci ɓata gari ne, shi yasa na jima ina kokwanton buɗe ƙofar. Tana ina yanzu? Ya ce tana gida, matar Sule ce. Ya ce bari na fito da motar. Ya juya da sauri domin ɗauko makullai. Kamar matacciya suka fiddo ta, don ta galabaita sosai saboda jinin da ke ta fita a jikinta ba na wasa ba ne. Mama kuka take ta faman yi tana salati har suka isa asibitin. A nan suka yi iya ƙoƙarinsu har ta haihu ɗiya mace, sai dai likita na buƙatar jini da gaggawa, kamar Suleiman zai yi hauka. Nan da nan ya ba da jininsa har yana faɗin a zuƙe shi ma duka yadda zai wadace ta. Sun dai ɗebi yadda ya dace, aka ƙara da na Alhajin domin shi ma nashin ya yi daidai da nata. A daren nan aka yi ta aikin ƙara mata jini, shi ya sa kafin safiya ta ɗan fara gyagijewa har akan yi mata magana ma ta ba da amsa. Bayan sallar asubahi, Alhaji ya dawo gida ya koma wajen maƙwabcinsa ya ƙara yi masa godiya, domin shi ya biya kuɗin gado da alluran da aka rubuta suka siyo. Wasa-wasa dai sai da Murja ta kwana 3 a asibitin. Inna Mairo ce ke zaune a gidan tana kula da hidimar abinci. Idan dare yayi ta je ta kwana, mama ta dawo gida saboda jaririnta. Ba ƙaramar hidimar kuɗi aka yi ba, har ta kai ga sai da Alhaji ya ciyo bashi a waje, abin da bai taɓa yi ba kenan. A ciki ne ya ba wa Suleiman ya tafi Kankiya ya gayo masa haihuwar. Can cikin ranta Hajiya Aliya ta yi murna, amma a fili tun da ta ce Allah ya raya bata ƙara furta komai ba. Ranar suna mata da yawa sun zo sunan daga Kankiya. An sha shagalin suna, Maryam wato sunan inna aka saka mata. Yarinya kyakkyawa da ita, shi ya sa ma Suleiman ke jin da cikin ransa. Gwaggo Saude matar Malam Sallau ita aka bari ta ci gaba da kula da wankan nasu gaba ɗaya. Sannu akan hankali mai jego da bebinta ke ta murmurewa har suka yi 40. Gwaggo Saude ta koma gida. Ummi ta yi saurin girma da wayo har nema take mata kamo Mudansir. Imam na son ɗaukar ta amma tsiyar da Murja take yi masa ke ba shi haushi ya ajiye mata ‘yarta. Da zarar ya zo ɗaukar ta za ta ce masa, ajiye ta, ba matarka ba ce, matar Mudan ce. Shi ma nan take zai zungure ta ya ce, dama wa zai aure ta. Bayan wata 3 ta je ganin gida tare suka tafi da Imam. Kwanaki 3 suka yi suka dawo domin zaman gidan babu daɗi. Ga uwarka da ɗan uwanka amma ba za ku zauna ku yi hirar arziki ba, balle ku faranta wa juna rai. Dalilin da ya sa kenan ita ma ba ta marmarin zuwa gidan. Ummi na da wata 6, Mudansir na da wata 9. Kwatsam cikin ikon Allah wani ciki ya bayyana jikin Murja. Kuma sai da ya kai wata 4 aka fahimci halin da take ciki, kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ihu, haka ta rinƙa ji. Suleiman ya yi ta rarrashinta yana lallaminta da zaƙin baki. Mama ma ta taimaka wajen kwantar mata da hankali har ta saduda ta bar wa Allah komai. Amma tsiya tsakaninta da Suleiman ta ƙi ƙarewa. Duk ƙarshen sati idan ya zo da ɓacin rai yake komawa saboda sam ba ta sauraron sa.
Gani take kamar wani cikin za ta sake samu bayan wannan na jikinta. Ummi ta ci gaba da shan nononta har ta samu wata 10. Aka yaye ta lokacin cikin nata wata 8 cif. Ko da yaushe tana wajen mama ita da Mudansir suna wasa a tare. Idan ta ga ya miƙe yana dabo-dabo, ita ma sai ta dafa kujera ko kuma duk wanda ke kusa da ita ta kama ta miƙe. Kash, an yi rashin sa'a, a 'yan sati 2 da yayanta ta fara zawo, tun daga nan ta ƙi lafiya, ciwo yau daban gobe daban. Mama ta jelar asibiti da ita. Haka Inna Mairo take ta faman kawo taimakon na Hausa, amma ina ba a dace ba. Shi kansa Suleiman tausayi take bashi, da hawayensa ya sha mata kuka. Idan ya zo ganinta a ƙarshen mako kamar ba ita ba, gashi ta shiga ransa ba kaɗan ba. Duk wannan bai sa ya wanke kansa wajen Murja ba, illa ƙara mata haushinsa ma take ji. Sai dai kullum nasa rarrashi ne yana nuna mata ba da gangan yayi ba wallahi, domin ba shi yake ba da cikin ba, hukunci ne na Ubangiji. A haka Murja ta sauka lafiya cikin ɗakinta ba kamar yadda take ta fargaba ba. Ɗiya mace ta sake samu lokacin su Suleiman na tsaka da rubuta project ɗinsu don gab suke da fara rubuta jarabawar ƙarshe. Haka nan dai a daddafe aka yi suna babu kuɗi. Allah dai ya rufe asiri aka sa wa yarinya suna Jamila. Tunda aka haife ta, Murja ta ce wa Imam, ga matarka. Ya ballo mata harara yana taɓe baki. Ta ce, menene haka kuma? Dan ma an ɗan san maka shine kake wani taɓe baki? Mama ta ce, ba dole ya taɓe baki ba, sai da kika haifi ‘yarki mai goshi zaki ce matarsa ce, shi ma baya so. Ta yi dariya ta ce, Allah sarki mamanmu, wallahi goshin nan hanci ne ɓoye a cikinsa, ku bari dai ya baje ku sha kallo, ga kuma gashi kamar Indiya. Mama ta ce, to bari ya baje ɗin magani tukuna, ba wai cika bakin ba. A hankali kuwa yarinya ke washewa, hanci na ƙara tasowa, gashi baƙin ƙirin ga tsawo, idanuwanta dara-dara farare sol tamkar yadda take fara. Imam yana jin daɗi idan ya je ana wasa matar tasa, cewa ta fi matar Mudansir kyau, ko ita ma ciwo ne ya dusar da ita, ga ta nan dai kamar ba za ta kai labari ba. Masu kemis har sun san Alhaji, saboda ita ko da yaushe yana saɓe da ita sun je siyan magani. Jamila na da wata 4 annobar ƙyanda ta shigo gari. Ummi bata tsallake ba duk da an yi mata rigakafi, dama yaya lafiyar kura. Kwana 5 cif ana ta fama ta ce gagarin kunan. Ranar Suleiman kamar ya yi ihu a ɗakin jarabawa, shi sam bai ma san me yake rubutawa ba, babu abin da yake tunawa sai kwanaki 3 da suka wuce, tana rungume a jikinsa har tana wasa da hancinsa, ta shafo can ta shafo nan bisa fuskarsa. Mama na ta masa dariya tana faɗin ta faji sauƙi yau da ta ga abbanta. Yana gamawa ya bugo Kaduna sai da ya hawaye da ya ga kayanta nan shanye bisa igiya. Murja kam ta yi juriya don ta jima tana ba wa Ummi mutuwa. Washe gari da sassafe ya dawo Zaria ya ci gaba da jarabawa tare da tunanin umminsa. ‘Yan gaisuwa na ta zuwa daga ko'ina banda Kankiya saboda saƙon bai je can ɗin ba. Ko dama Suleiman ne mai zuwa kuma shi yana jarabawa. Sati 2 tsakani suka kammala, a nan ma babu kuɗin mota. Alhaji ya ta ganganɗawa ya haɗa cinikin shago ya tafi a rana ɗaya ya je ya dawo, shi ma da labarin rasuwar Malam Sallau. Kwana 7 kenan dole Alhaji ya sake fafutukar wasu kuɗin. Murja ta tafi yo gaisuwa, ita ma aka yi mata gaisuwa. Imam ya daɗe bai manta da Ummi ba, kullum sai ya tambaye ta, anti ina matan Mudansir? Ta ce kullum ina gaya maka ta rasu Imam, kuma in an mutu ba a dawowa. Yakan yi shiru ya yi ta dogon tunani, amma ba shi zai hana gobe ma ya sake tambayar ta ba. Shi yasa ko da yaushe shi yake ƙara taso musu da kewar Ummi. Shirye-shiryen tafiya bautar ƙasar su Suleiman ake ta faman yi, can Bauchi aka tura shi, bai san kowa ba a garin, balle in yana da buƙatar wani abu ya ɗan je ya nemi taimako. Saboda haka yake da buƙatar komai na buƙatuwar yau da kullum.
Sauƙinta ma NYSC kam za a sauke su. Tilas buhunan masara uku wanda Alhaji ya adana na abinci a gida su aka kwashe aka kai kasuwa. Suleiman ya siyayyar duk abin da yake buƙata, ya yi sallama da kowa ya wuce garin Bauchi. Jama'a na ta masa fatan alkhairi. Hankalin Murja ya kwanta sosai domin jininta a kan kumba yake kan samun ciki. Shi yasa tafiyar Suleiman ba ta ɗaga mata hankali ba, illa iyaka tana masa addu'ar samun nasara tare da cin gajiyar karatunsa. Suka ci gaba da sharholiyarsu da Imam, gashi ga matarsa, shi yake renanta, ya kama dogon gashin ya ta tufke shi kamar igiya, wai shi yana yi mata kitso. Hakan yasa yarinyar ta saba da shi ƙwarai da gaske, da ta ji sallamarsa ya dawo makaranta za ta rarrafo ta fito da sauri, tana mai tsananin fara'a, shi ma hakan zai saurare ta, ta yi ta tsalle tana murna. Mama takan ce, lallai wannan aure ya ƙullu. Kwanci tashi Suleiman ya kammala bautar ƙasarsa shekara ɗaya, muna iya cewa ya je a sa'a domin akwai yiwuwar zai samu aiki a makarantar da ya yi bautar ƙasar. Ko kafin ya baro can ɗin ma manajan da kansa ya sa shi ya rubuta takardar neman aiki. Ya dawo ya tarar da iyalansa cikin ƙoshin lafiya da walwala. Jamila kuwa ta yi ƙatuwa da ita, tana ta gudunta ta ko ta ko'ina. Idan ka dube ta sai ka rantse da Allah ita ce ma ta girma Mudansir, don ko a fuska ta fi shi wayo. Kama kama Suleiman ya shafe wata 6 a zaune yana jiran kira daga Bauchi. Shi kuwa Alhaji kullum nuna masa yake zai fi kyau ya raba ƙafa duk inda ya fara samuwa to falillahi alhamdu. Suleiman ba shi da wannan ra'ayin, gaba ɗaya ma baya sha'awar zama a Kaduna, don haka ya yi kunnen uwar shegu da zancen Alhaji Abdulrashid, illa iyaka ya ce masa ai zai bincika ya gani. Ranar wata Alhamis ce Suleiman na kwance yana sharar baccin rana yayin da Alhaji yake zaune cikin ɗan shagonsu na ƙofar gida. Nazarin Alƙur'anin sai yake yi yayin da Imam ke kula da masu zuwa neman kayayyaki. Ba a jima ba Mudansir ya fito riƙe da hannun Jamila ta ƙofar falon da ke waje. Yaya ta ƙwala wa Imam kira, ta ƙwace hannunta ta rugogunsa. Mudansir na biye da ita, ya kamo hannunta ya shigo da ita shagon yana faɗin, Baba, ga kare jari nan ta zo. Ya kai aya ya dube su yana dariya. Ai ko ba za ku zauna ba, ba su biskit guda guda ka maida su gida. Ya ɗauko ya miƙa musu ya ce, ku zo mu je mamanmu kun ji? Jamila ta toge, ya san abin da take so, don haka ya duka ya ce, to hau mu je. Nan da nan ta haye bayansa tana murna, ya kama hannun Mudansir ya wuce da su gida, tana te masa tsalle a baya. Yana ba da baya mai raba wasiƙu ya iso bisa kekensa daga gidan waya. Ƙofar gidan ya tsaya yana duba lambar gidan, sannan ya yi wa Alhajin sallama. Bayan sun gaisa ya miƙo masa ambulan, ya ja kekensa ya yi gaba. Alhaji ya dubi wasiƙan tana ɗauke da sunan Suleiman ne. Bai gama karantawa ba Imam ya dawo. Ya sake miƙa masa wasiƙa ya ce, shiga ka kai wa antinka ta ba wa Suleiman. Ya karɓa ya koma ya kai saƙon. Suleiman na barci lokacin, don haka ta ajiye tana jiran ya tashi tukuna. Bai farka ba sai sallar la'asar. Ya yi alola yana shirin ficewa masallaci. Murjar ke gaya masa ya samu saƙon wasiƙa. Take nan ya ji gabansa ya faɗi. Ina take? Ta shiga ɗaki ta ɗauko ta miƙa masa. Ya jujjuya ta ya sake miƙa mata ya ce, ina zuwa, bari in yi sallah. Ko a wajen ma da suka haɗu da Alhaji ya tambaye shi ya ga wasiƙa, ya ce ya gani amma bai duba ba, sallah yake so ya fara yi tukuna. Yana komawa gida ya buɗe wasiƙar ya duba. Kai bai gasganta idonsa ba, ya miƙe zumbur baki har kunne ya ƙwala wa Murja kira. Ta baro sallaya daga uwar ɗaka ta fito a gigice. Menene yayana? Ya nufo ta yana faɗin, ana nema na ne a Bauchi, intabiyu zan yi Murja. Ta ware ido ta ce, me kace? A lokaci guda ta rungume shi don murna. Ka gaya wa baba? Ya ce, ba yanzu na buɗe takardar ba Murja. Ta sake shi ta ce, to maza kai masa albishir, yau sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya fice da sauri ta biyo bayansa. Mamanmu, mamanmu.
Daga falon baƙin Alhaji ta amsa masa, gani nan, menene Murja? Gaba ɗaya can suka ɗunguma. Baba, Baba, takardar intabiyu ce daga Bauchi, sun ce in je da zarar na samu wasiƙan. Haba, daɗi kashe su, duk hamdala suka shiga yi wa Ubangiji, hannayensu sama suna masa tsananin godiya ga Allah. Ko yara da ba su san me ake ciki ba, ihu suka hauyi tare da tsalle suna faɗin, "Ye!" Ranan nan gidan kamar sallah, shi kuwa uban gayyan har ya fara hango kansa a wani mataki na daban. Babu ɓata lokaci aka haɗa masa kuɗin mota da wanda zai riƙe na tsaron lalura. Ya yi wa Bauchi tsinke a washe garin wannan rana. A ranar kuwa aka yi masa intabiyu, aka ce ya jira fitowar sakamako nan da kwana 3. Dalilin da ya sa kenan bai dawo gida ba, ya yi zamansa a can, da yake ya zama ɗan gari, zaman da ya yi na bautar ƙasa. Kullum yana zagayawa ma'aikatar har ya yi gamo da katar. A rana ta 3 aka yi rabon takardun shaidar ɗaukan aiki, aka ba su ranar Litinin ta zama ranar farko da kowa zai fara aiki. Me Suleiman ya kamata ya yi? Ina jin ya dawo gida ya shaida musu halin da ake ciki, tunda yana da kwanaki 7 kafin ya kama aiki tukuna. A'a, sai zamansa ya rinka zuwa ma'aikatar, ma'ana shi nan take ya kama aikinsa. A gida kuwa hankalin kowa a tashe yake, ganin Suleiman na neman sati 3 babu labari. Alhaji Abdulrashid fa ya kasa daurewa, sati 3 bai ji motsin ɗan amana ba daga zuwa intabiyu. Nan da nan ya ɗauki shiri, ya haɗo nan ya haɗo can, ya ƙulla kuɗin motar zuwa da dawowa, bai ɓata lokaci ba ya ɗauki hanyar Bauchi. Allah ya sauke shi lafiya. Da tambaya ya gane ma'aikatar da aka kira Suleiman intabiyu, kuma ya yi sa'a suna bakin aiki, ba su tashi ba tukuna. Tambayar farko da ya yi na kwatancen Suleiman aka shaida shi. Take nan aka nemo masa shi, yana ganin Alhaji ya ɗebo sauri yana faɗin, "Aha, baba." Suka tarbi juna cike da fara'a. Baba ya ce, "Haba Suleiman, ashe ƙalau kake? Shi ne ko ɗan saƙo mu san cewa kana lafiya, duk ka ruɗa mu, matarka na cin cikin damuwa." Ya yi wata irin dariya ya ce, "Kuma dai baba da son damun kanku kuke, saboda Allah ɓata zan yi?" Ya ce, "Halin mota ake ji ai Suleiman, mutum ya bar gida sati 3 daga intabiyu, ka ji shi shiru babu labari, ai dole hankalinka ya ɗaga." Ya ce, "To ya sauka, gani ƙalau nake, na riga na kama aiki ne, shi ne na bari ƙarshen wata in tafi in gayo maku." Alhaji ya sauke numfashi, sanyi ya ratsa zuciyarsa ya ce, "Masha Allahu, to Allah ya tsare, sai a kula da haƙƙin jama'a domin amana ce aka damƙa maka. Yanzu a ina kake da zamani?" Ya ce, "Ina tare da wani abokina ne, mun saba tare tun lokacin da na yi sabis ɗina." Ya ce, "Yana da kyau, ni bari in koma tun da na ganka." Ya ce, "Kai haba, ai dai ka bari zuwa gobe." Ya dubi agogonsa, saura ɗan lokaci kaɗan mu tashi, mu je ka jira sai mu wuce tare ko? Ya ce, "Babu laifi, amma tun da la'asar ta yi bari in yi sallah a masallaci, zan ma jira ka a ciki ka same ni a nan." Ya ce, "To shi kenan." Tare suka wuce, ya raka shi masallacin ma'aikatar, ya yi alola ya shiga, shi kuma Suleiman ya koma a ofis. Washe gari da wuri Alhaji ya koma bayan ya ƙara yi wa Suleiman nasihohi akan rayuwa, musamman abokin da ya gansu a tare, hankalinsa bai kwanta da shi ba. Bai karɓi komai wajen Suleiman ba, ko wanda abokin nasa ya ba da a bashi bai karɓa ba, cewa yayi yana da kuɗin motarsa. Alhaji ya dawo ya tabbatar wa kowa Suleiman na nan lafiya ƙalau, aiki ya kama nan take. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Burin Suleiman ya cika domin ya samu abin yi. Bari mu ji wainar da za a ci gaba da toyawa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.